وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka yi ma Admiral Murtala Nyako sakayya da alheri. Ya Allah, ka yi ma Nyako albarka, Allah shi saka masa da alkhairi, Allah shi yawaita mana irinsa a wannan ƙasan. Na yi masa addu'a domin aikin da ya yi na ginin wannan masallaci da muke ciki a yanzu. Muna da irinsu masu yawa waɗanda suke da wadata, amma ba su iya yin haka ba. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji, don girman zatinka, ka sa Murtala Nyako ya gama da duniya lafiya. Duk mutumin da ya yi abin ƙwarai wajibi ne ku yaba masa. Mutumin da ya gina masallaci kamar wannan gaskiya ya yi abin ayaba. Shi kaɗai kuma babu tallafin kowa. Gabanin hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun san Annabi shekara 13 ya yi a garin Makka. Daga farkon wa'azinsa zuwa hijira. To, sallah kashi biyu kawai ake yi, daga sallah ta safiya sai kuma sallah ta yamma. Tsawon shekara 13 ɗin nan, salloli biyu ne kawai farillai a lokacin da manzon Allah yake garin Makka. Raka'a biyu da safe sai kuma raka'a biyu da yamma. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisin Nana Aisha, wurare uku. Ka duba Sahih Muslim, hadisi na 685. Da Tamamul Minna, shafi na 316, ko kuma littafin Sahihul Mishkat, hadisi na 348, da Fiqh Sira, shafi na 219, har ma cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi ne wanda ya tabbata babu shakka gaskiya ne. Tsawon shekara 13 da manzon Allah ya yi a garin Makka, sallah biyu kawai ake, daga sallar safiya sai kuma sallah ta yamma. To ana nan cikin shekara ta 11, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya tafi mi'iraji. Ka duba Sahihu Sira, shafi na 234. A cikin shekara ta 11 manzon Allah ya je saman bakwai, ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wada a wannan ganawar ne Allah Maɗaukaki ya farlanta sallolin nan guda biyar. Sallan asuba da azahar da la'asar da magariba da isha. Sai a shekara ta 11 aka farlanta sallolin nan guda biyar. Gabanin wannan lokaci sallah biyu ne kawai farillai ga musulmai. Sallah raka'a biyu da safe da kuma raka'a biyu da yamma. Bayan Allah ya ba mu annabi salloli guda biyar, sai ya ce wa manzon Allah, fa kullu hasanatin bi ashri amsalha.
Kowace sallah ɗaya aka yi tana samun lada 10. Fahiya 50 fi ummil kitabi. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asali a cikin lauhil mahfuz sallah 50 na rubuta wa al'ummar ka za su yi a kullum. Asali a cikin lauhil mahfuz salloli da Allah ya wajabta ma al'umma annabi Muhammad guda 50 ne. Amma sai Allah ya ce wa manzon Allah, wa hiya khamsun alayka, yanzu na mai da su guda 5 kawai a gare ka. Daga 50 an dawo da su 5. Manzon Allah ya sauko sama ta 7, domin gurin da ya gana da Allah a can gaba da Sidratul Muntaha ne, wani waje ne wanda wata halitta ba ta da ikon isa wannan waje in banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kaɗai ya samu daman wuce wannan haddi. Fa annabawan nan duka suna nan a sama, wani yana sama ta ɗaya, wani sama ta biyu, wani ta uku. Shi Annabi Musa yana sama ta 7. Bayan annabi ya karɓi salloli guda 5 ya sauko a saman 7, sai ya haɗu da Annabi Musa. Ya tambaye shi, salloli nawa aka ba wa al'ummar kai? Ce guda 5. Ce a'a, ka sake komawa ka roƙi Allah ya rage su, domin al'ummarka ba za su iya ba. Qad wallahi rawattu bani Isra'ila ala adna min zalika fatarakuhu. Na yi ta ƙoƙari ga banu Isra'ila, ni sallar da ta kasa guda 5 ba su iya riƙewa ba, don haka ina jin tsoron kai ma al'ummar ka ba za su iya riƙe sallah 5 a rana ba. Irji' ila rabbika falyukhaffif anka aidan, ka sake komawa ga Ubangijinka ya rage ma. Asali sallah 50 ne aka ba wa manzon Allah. Ya sauko sama ta 7 ya samu Annabi Musa, Annabi Musa ya ce ka koma ka roƙe shi ya rage, 50 yayi yawa. Ya koma a rage 5, ya dawo, Annabi Musa ya ce koma dai, ya koma a rage 5, ya dawo, ya sake umurtansa ya koma. Sai da ya koma wajen Allah sau 9, 5 sau 9 45 aka zabge ko? Wannan karo da ya taho ya ce masa an bani sallah 5, ya ce ka ina banu Isra'ila, ni ne annabinsu, sallolin da na zo musu da su ya gaza 5 ɗin amma ba su iya ba, don haka kai ma ina tsoron al'ummarka ba za ta iya ba, ka koma ka roƙi Allah ya sake ragewa. Sai manzon Allah ya ce wa Annabi Musa, ya Musa, kad wallahi istahayaitu min rabbi mimma ikhtalaftu ilayhi, ina jin kunyar ubangijina yawan komawa da nake gunsa, sau tara fa naje, abin da kunya ba zan iya komawa ba. Sai Annabi Musa ya ce masa to fahbit bismillah, tunda baka iya komawa saboda kana jin kunya, to sai ka sauko duniya amma ka ce bismillahi da sunan Allah, domin Allah ya taimaka maka al'umma ka ta iya riƙe waɗannan salloli guda 5. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3570, hadisi na 7517, littafin Muslim hadisi na 262. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya farka, domin Isra'i da Mi'iraji manzon Allah ya yi su ne tsakanin bacci da farkawa. Tsakanin ƙiftawar ido manzon Allah ya je saman bakwai ya dawo, al'amari ne na Ubangiji. Mu bar wa Allah abinsa, babu abin da ya gagari Allah. Abin lura a nan shine, kafin manzon Allah ya tafi Isra'i ɗin nan, babu salloli guda 5 ɗin nan fa da muke yi, babu azahar, babu la'asar, babu maghrib, babu isha, babu asubahi. Sallah biyu ce kaɗai ake yi, sallar safe sai kuma sallar yamma, raka'a biyu da safe, raka'a biyu da yamma. Don haka hatta sallar juma'a kafin manzon Allah ya taho Madina ba a yin ta, sallar idi ba a yin ta, sallar roƙon ruwa ba a yin ta, sallar husufi ba a yin ta.
Sallan nan guda biyu kacal musulmai ke yi tsawon shekara 13 da manzon Allah ya yi a Makka. Don haka babu kiran sallah. Ka duba Fathul Bari, mujallar na 2, shafi na 78. Ya kawo bayanin cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga ganawar da ya yi da Allah Tabaraka wa ta'ala, an dai ba shi salloli guda biyar. Yaya sallolin suke, Annabi bai sani ba. Yaushe za a yi sallolin, Annabi bai sani ba. Manzon Allah ya sauko yana jira, mala'ika bai zo masa ba sai bayan ya yi hijira ya koma Madina. Lokacin da ya koma Madina a shekara ta biyu, a wannan shekaran mala'ika Jibril ya taho gare shi. Ya zo ya ce masa, to sallolin nan guda biyar da Allah ya baka ga yadda za a yi su kuma ga lokutansu. Ya limanci manzon Allah lokacin sallar asubahi a farkon lokacinta, ya limance shi ƙarshen lokacinta. Haka azahar, haka la'asar, haka magrib, haka isha'i. Daga lokacin manzon Allah ya san lokutan salloli biyar ɗin nan da kuma yawan raka'o'insu, da kuma siffar ma yadda ake kowace sallah. Kun ga kenan an samu shekara 15 a tarihin musulunci ba a kiran sallah, sallar kaɗai ake kawai. To Mu'azu ɗan Jabal, Allah shi ƙara masa yarda, sahabin manzon Allah, ya ce kiran sallah ɗin nan ya samu hali kamar kashi uku. Babu ko shakka bayan hijira ne aka shar'anta kiran sallah, gabanin hijira ba a kiran sallah. Akwai wasu malamai da ke cewa lokacin manzon Allah yana Makka, Bilal yana da wani kurtu ko wani tulu, sai ya sa baki yana kukuku idan lokacin sallah yayi. Wannan ƙarya ne. Ba a taɓa kiran sallah ba gabanin hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu ɗan Jabal ya ce kiran sallah ya samu hali kashi uku. Ka duba Musnad na Imamu Ahmad, mujalladi na 5, shafi na 246, ga littafin Abu Dawud, hadisi na 82, As-Samarul Mustatab, mujallad na farko, shafi na 113. Hali na farko da kiran sallah ya samu kansa, yanzu da shike mala'ika ya taho ga Annabi ya koya masa siffan salloli da kuma lokutan sallolin. To, ya za a yi a kira mutane su zo a yi sallolin nan? Wannan abu sai ya damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kira sahabbansa, ya ce musu, ya za mu yi mu riƙa kiran juna idan lokacin sallar asuba ya yi, da lokacin sallar azuhur da la'asar da magariba da isha'i? Sayyidina Umar ya ce shi a shawararsa abin da ya kamata a yi idan lokacin sallah ya yi shine kowa ya ga ɗan uwansa musulmi ya gaya masa kawai lokaci ya yi, mutum masallaci. Manzon Allah ya ce to wannan shawara tana da kyau. Mu'azu dan ce wannan ita ce siffa ta farko ta kiran sallah a tarihin musulunci bisa shawaran Sayyiduna Umar. Idan lokacin sallah ya yi, musulmi in ya haɗu da ɗan uwansa sai ya ce zo mu tafi, lokaci ya yi, mu je mu yi sallah. To wannan bai gamsar ba, don haka aka samu hali na biyu. Manzon Allah ya sake kiran mitin, sahabbai suka haɗu. Bayan sun haɗu, ka duba littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake ba da labarin yadda abin ya auku, ya ce kanal muslimuna hina qadimul madinata, lokacin da musulmai suka iso Madina sun kasance yajtami'una, suna haɗuwa, fa yatahayyanuna salawati, sai su riƙa kirdadan lokutan sallah. Musulmai za su haɗu sai su riƙa shawara, anya kana ganin lokaci yayi? Ce eh, lokaci yayi, mu tafi masallaci ai shawara. Abdullahi dan Umar ya ce wa laysa yunadi biha ahadun, babu wani mai kiran sallah. Fatakallamu yawman fi zalika, wata rana abin sai ya dame su, suka ce kai, mu riƙa haɗuwa muna kirda don lokacin sallar nan, wannan bai yi ba, ya kamata a samu wata siffa.
Da za a riƙa kiran mutane su zo sallah. Faqala ba'dhum ittakhidhu naqusan mithla naqusin nasara. Wasu suka ce to mu muna ganin abin da yafi kyau shine mu ɗauki ƙararrawa irin yadda Kirista suke ɗauka suna bugawa in lokacin ibada su ta yayi. Shawaran wasu kenan. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce qarnan misla qarnil Yahudi, mu nemi ƙaho mana kamar yadda Yahudawa suke da ƙaho, mu riƙa busa ƙahon nan idan lokaci yayi. Nan take Umar ya katse hanzarinsu ya ce awala tab'athuna rajulan yunadi bis salati, ashe bai kamata a ce mutum za ku tura ya riƙa kiran mutane su zo sallah ba in lokaci yayi? Ku aje batun Kirista, ku aje batun Yahudu. Qala Rasulullahi, manzon Allah nan take sai ya ce ya Bilal qum fanadi bis salati. Ce ya Bilal ka miƙe ka je ka kira sallah. Wannan ita ce siffa ta biyu ta kiran sallah. In ka duba al-majmu'u na Imam Nawawi, mujallal na 3 shafi na 76, Imam Nawawi ya ce hadha nida'u, wannan kiran da ake yi du'a'un ila salati, ana kiran mutane ne zuwa ga sallah, gairul azani, babu kiran sallah din, babu al'azan da ka sani yanzu. Kana qabla shar'il azani, wannan kiran sallan kafin a shar'anta al'azan ne. Abinda Bilal yake faɗa idan lokaci yayi sai ya bi unguwa unguwa yana cewa as-salah as-salah, kiran da yake yi kenan a taho sallah. In ya ce as-salah kai kaji, to ka sani abinda ake nufi lokacin sallah yayi, maza tafi masallaci. Wanda Mu'azu dan Jabal ya ce hatta naqasu aw kadu yanqusuna, sun ma kusa su yi amfani da ƙararrawa ɗin nan su buga. A Mu'azu dan Jabal ya ce akwai wasu daga cikin sahabbai da suka yi amfani da katako, sai su ɗauki katako biyu, ɗaya dogo ɗaya gajere, suna bugawa. Da kaji kwas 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 kasan lokacin sallah yayi. Da aka zo wannan taro, manzon Allah ya ce a'a, Bilal ka tashi ka kira mutane idan lokaci yayi. Ka duba Iqtida'us Siratal Mustaqim, mujallal na farko shafi na 356. Shine Ibnu Taymiyya amfani da wannan hadisi ya ce ku duba ku gani, an kawo shawaran a yi amfani da ƙararrawa kamar yadda Kirista suke yi, manzon Allah ya ki. An kawo shawaran a yi amfani da ƙaho kamar yadda Yahudu suke yi, manzon Allah ya ki. Ya ce ma'a annal buka asluhu ma'khudun min an Musa yadribu bil buki fi ahdihi. Wato zamanin Annabi Musa ƙahon nan yana da asali ƙwarai, ba bid'a bace. Su Yahudawa a zamanin Annabi Musa, idan manzon Allah zai kira su, idan Annabi Musa zai kira su wani taro ko ibada, yana amfani da ƙaho ya hura. Babu shakka wannan ya tabbata, amma duk da haka manzon Allah ya ki, saboda koyi ne da wani salo na addinin Banu Isra'ila. Yace wa amman nasara, na'am, su Yahudawa ƙaho ya samo asali wajen Annabi Musa, amma nasara da suke buga ƙararrawa fa mubtadi'a, wannan bid'a ce. Inji Ibnu Taymiyya ya ce da zaka tambaye su Annabi Isa ya taɓa buga ƙararrawa, za su ce bai taɓa ba, saboda babu gurin a littafi. To ku kwatanta da makarantunmu a yanzu, ku kwatanta da makarantunmu firamare, makarantunmu nursery, makarantunmu secondary, ana amfani da ƙararrawa ko ba a yi? Wannan tasiri ne na missionaries. Asali waɗanda suka kawo makarantu ƙasar nan missionary ne, saboda haka ake amfani da ƙararrawa makarantun. Akwai makarantu da yawa ma waɗanda a cikin coci-coci aka yi ta yin su, daga nan ya samu asali. To ba cewa muke buga shi a makaranta ɗin bai dace ba, amma yana da kyau ka lura abu ne wanda yake bai samu asali daga tarihin musulunci ba, ya samu asali ne ga addinin Kiristaniti. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayanin Ibn Taymiyya ya ce bai yarda musulmai su yi amfani da ƙaho wajen kiran mutane zuwa sallah ba domin koyi da Yahudu. Bai yarda a yi amfani da ƙararrawa ba domin me ya yi kama da addinin Nasara.
Shi kuma manzon Allah rayuwarsa kullum ƙoƙari yake ya saba ma Yahudu da kuma Nasara. Shin tilas ne sai an yi amfani da ƙararrawa a makarantu? Wannan tambaya tana da muhimmanci. Ya zama tilas sai an yi amfani da shi? Idan ya zama tilas, to ya zama larura, sai a yi amfani da shi, bai zama haramun. Don maslaha tana hukunta abu. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan hani bai zo masa ba game da wata siffa ta Ahlul kitabi, bai rabuwa da wannan siffa, sai idan aya ta zo masa ko umarni ya zo mar daga gun Allah ya bar wannan abun domin Ahlul kitabi suna amfani da shi. Yana da kyau mu yi kyakkyawan fahimta kan wannan bayani. Ba haramta amfani da ƙararrawa muka yi cikin makarantu ba, amma mun danganta shi domin tarihi na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a zamanin Annabi Muhammad an kawo shawara a yi amfani da ƙaho, manzon Allah ya ki, don kuwa siffa ce ta Yahudu. Aka ce a yi amfani da ƙararrawa, manzon Allah ya ki, domin siffa ce ta Nasara. Waɗannan almagbubu alaihim, waɗancan abdallun. Shi ko manzon Allah tafarkinsa ya saba mana su. To hali na uku da kiran sallah ya samu kansa, hadisinsa ya taho cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 469, ga Musnad da kuma littafin Imam Tirmidhi, hadisi na 189. Ibn Khuzaima ya kawo hadisin cikin sahihinsa. Lamma kasuran nasu, mutane suka yi ta yawa, mutanen Makka na ta dawowa Madina, a Madina ma ana ta musulunta, abin sai ya damu manzon Allah, yaya za mu yi ne a riƙa sanar da mutane, a samu wata siffa guda keɓaɓɓiya yadda za a riƙa kiran mutane zuwa ga sallah in lokaci yayi? Zakaru an ya'lamu waqta salati bi shay'in yajma'uhum biha. Sahabbai suka ce, kai, akwai buƙatar dai mu samu wata siffa ta kiran juna zuwa ga sallah. Wannan kira da Bilal yake yi, as-sala as-sala, bai gamsar ba. Faqalu law ittakhadna naqusan, suka sake zuwa gaban manzon Allah, aka sake zama, shawara ta koma kamar daɗi. Wasu suka ce, mu fa a ganin mu dole sai mun koma ga ƙararrawan nan irin na Kirista ya Rasulullah, domin ƙararrawa ƙara gare, ana buga shi duk unguwa za a ji. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalika lin nasara. Sai manzon Allah ya ce, ab, ai ƙararrawa na Kirista ne. Faqalu, sahabbai suka ce, to bukan ya Rasulullah, mu yi amfani da ƙaho, yana da ƙara. Manzon Allah ya ce, zalika lil Yahudi, to wannan kuma ai na Yahudu ne, wancan na Kirista ne, wannan na Yahudu ne, in mun bi su mun yi koyi da su, shi ko Allah ya hana mu. Qalu, wasu suka ce, laura fa'ana naran, to mu daga wuta mana, ka samu wani tsauni, idan azahar yayi a kunna wuta, idan la'asar ta yi a kunna wuta, in kana cikin gari ka hangi hayaki ya tashi ya turnike sama, to ka san lokacin sallah yayi. Cewa wannan kuma kaman za a yi yaki. Zalika lil majusi, wannan ai arna suke yi, arna su suke amfani da wuta wajen ibadarsu. Wasu suka ce, to mu daga tuta, to ai akwai makaho, ya zai ga tuta? Faftaraku, abin duk sai ya dame su. Haka dai aka tashi wannan mitin din, babu wata shawara takamaimiya guda da aka tsayar. An tafi. Fara'a Abdullahi bin Zaid bin Abdi Rabbih al-Ansari, akwai wani sahabin manzon Allah da ake kiransa Abdullahi bin Zaidi, mutumin Madina, babban sahabi, don duka yaƙin da manzon Allah ya halarta shi ma ya je. Ranan sai yayi mafarki. Faja'a ila nabi, da asubahi sai ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sallar asuba, fa kala, ya ce, ya Rasulullah, tafa bi wa ana na'imun rajulun, jiya ina kwance na yi mafarkin wani mutum, ina kwance na yi mafarkin wani mutum, yahmilu naqusan fi yadihi, ya zo wuce ni, a hannunsa akwai ƙararrawa a cikin mafarkin. Fakultu, da na gan shi da ƙararrawa a mafarkin, sai na tambaye shi, Ya ce masa, ya Abdallah, a tabi'un naƙusa, shin zaka sayar min da ƙararrawan nan, domin na ga tana da kyau? Kala, sai mutumin ya ce masa, wa ma tasna'u bihi, me zaka yi da ƙararrawa? Qultu, sai na ce, nad'u bihi ila salati, za mu riƙa kiran mutane ne zuwa sallah, idan lokacin sallah yayi sai mu buga. Kala, sai mutumin ya ce, afala adulluka ala ma huwa khairun min zalika? Kana so in nuna maka abin da yafi buga ƙararrawa domin sanar da juna lokacin sallah? Qultu bala, sai na ce masa ina so. Faqala, sai ya ce masa, taqulu, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bi tarbi'i takbir, ya faɗi kabbaran sau huɗu bi gairi tarji'in. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ce wannan ya fi maka buga ƙararrawa. Idan kun taho za ku yi sallah, kafin a yi sallah ga yadda za ku yi ikama. Allahu akbar, Allahu akbar, ya gaya masa furada ɗaɗɗaya. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Ya maimaita wannan kalma. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan abin ya ba mu Abdullahi bin Zaid sha'awa, don haka ya riƙe wannan mafarkin gam. Falamma asbahtu, ya ce da gari ya waye, ataitu Rasulullah, sai na zo ga manzon Allah. Ya Rasulullah, ka ji fa mafarkin da na yi jiya. Manzon Allah sai ya ce, innaha la ru'ya haqqin insha Allah. Wannan mafarki ne na gaskiya in Allah ya so. Kun ga ashe akwai mafarkan gaskiya. A cikin Irwa'ul Ghalil, mujallar na farko, shafi na 265, da littafin Ibn Majah, hadisun hasanun. Nan take faqala nabiyyu, sai manzon Allah ya ce, faqum ma'a Bilal, to ka tashi tare da Bilal. Ina Bilal? Ka bi shi. Fa alqi alaihi ma ra'aita falyu'azzin bihi, ka je ka koya masa ya riƙa kiran sallah da wannan. Mun samu maslaha yanzu, mun samu mafita daga damuwarmu, wanda an ɗauki sama da wata ana muhawara ya za a yi a kira mutane zuwa ga sallah. Kuma duk sa'ilin da aka zo mitin sai an kawo shawaran yadda Yahudu ke yi da yadda Nasara ke yi, manzon Allah ya ce bai yarda ba. Yana gaya masa ya ce, to ina Bilal, tashi ka je Abdullahi bin Zaid ya koya maka abin da ya gani, ka riƙa yin amfani da shi wajen kiran mutane zuwa ga sallah. Sai ya ce ma Abdullahi bin Zaid, abin da yasa na ce Bilal ya yi kira sallah ba kai ba, fa innahu an da sautan minka, saboda ya fi ka kaurin murya, ya fi ka ƙarfin murya, ya fi ka murya. Tunda ya fi ka murya, ya kamata ya zama shine mai kiran sallah. Kuma gashi da can annabi ya umarce shi ya riƙa bin unguwa unguwa yana kiran mutane zuwa ga sallah, yana gaya musu as-sala as-sala. Tunda da can annabi ya taba umurtansa, yanzu kuma an samu maslaha, to Bilal din ya kamata ya ci gaba da wannan aiki, maimakon a ce to kai ka dakata, ga wani ya yi kyakkyawan mafarki, shi zai rinka wannan kiran sallah ɗin. Cikin littafin Abu Dawud, hadisi na 498, aka ce laula annahu kana yawma izin maridan, a ranan Abdullahi bin Zaid ba shi da lafiya, kasan mara lafiya kuma ba shi da murya. To da a ce lafiyarsa kalau, la ja'alahu Rasulullahi mu'azzinan, da manzon Allah ya sanya shi shine ladan din. Saboda rashin lafiyarsa ne sai manzon Allah ya ce ka bari Bilal ya riƙa kiran sallah, ka je ka koya masa. Don haka ko sau ɗaya bai taɓa kiran sallan ba, shi dai yayi mafarkin. Yayi mafarkin ya zo ya gaya wa manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to ka koya ma Bilal shi ya riƙa kiran sallah. Ka samu Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 64, hadisi ingantacce. Lokacin da Abdullahi bin Zaid ya faɗi wannan magana gabar manzon Allah, Ƙala Umar, sai Umar ya ce, ra'aituhu qabla zalika, ai na ga wannan mafarkin tun kwana 20 da suka wuce ya Rasulallah. A'a, manzon Allah ya ce, ma manaka an tukhbirana, tun kwana 20 da suka wuce kaga wannan mafarki? Wallahi na gani ya Rasulallah. Me ya hana ka gaya mana tuntuni? Kaga irin ɗimuwar da muka shiga, muna neman maslaha game da wannan matsala da muka shiga. Kala sai ya ce, sabaka ne Abdullahi, Allah dai ya riga ya hukunta Abdullahi bin Zaid shi zai riga ni zuwa gabanka. Fastahyaitu, yasa ma na ji kunya. To abin da za ku lura, da farko, Allah yana iya aiko saƙo ga Annabi Muhammad ta hanyar wani daga cikin sahabbansa, ba ta wahayi kai tsaye gare shi ba, kuma ba ta turo masa mala'ika ba. Wani daga cikin sahabbansa sai ya mafarki, Allah ya turo wahayi ta hanyar wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma saƙo ne zuwa ga Annabi rahama, shi manzon Allah. Kaga wannan saƙo ne Allah ya turo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya turo mala'ika ya taho a siffar mutum a mafarki ya zo ga Abdullahi bin Zaidi. Maimakon Allah ya turo wannan mala'ikan ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sai Allah ya turo shi ga Abdullahi bin Zaidi saboda ya zama daɗin daraja ga wannan sahabi na manzon Allah. To, abu na biyu, wannan yana gwada muku tsananin ƙin koyi da ahalul kitabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Manzon Allah yana da tsananin ƙin ya yi koyi da wani abu da ya shafi addini ko rayuwar ahalul kitabi. Wannan shine abu na farko da nake so in ba ku misali a kai. Kun ga mahalli na ƙarshen Fatiha mahalli ne wanda yake buƙatan bayani mai yawa. Ta yiwu ta irin wannan bayani za ka fi fahimtar abin da Allah Maɗaukaki yake nufi. Don haka dole ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ya saba ma ahalul kitabi ta sashin addininsu da kuma sashin al'adunsu da sashin ɗabi'unsu. Duk wani abu da ya zama siffa ce ta ahalul kitabi, to manzon Allah ƙoƙari yake saba mata. Domin me? Sai an saba ma ahalul kitabi ake bin tafarki na Allah tabaraka wa ta'ala, as-siratul mustaqim. Wannan shine hadisi na farko. Akwai hadisai kamar guda 18 waɗanda kaɗan ne cikin masu yawa da na cicciro, waɗanda za su yi muku bayani ko su kwatanta muku surar yadda manzon Allah ya zauna da sahabbansa, yadda ya yi ƙoƙarin ya karantar da sahabbansa cewa baya yiwuwa a bi tafarkin manzon Allah dole sai an saba ma tafarkin Yahudu da na Nasara. Misali na biyu, ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 3458, hadisin na na Aisha, da littafin Muslim, hadisi na 545, hadisin Abu Huraira. Wata rana na na Aisha ta ga wani mutum yana sallah, sai ya saka hannayensa a mara, ya yi a kimbo. Sai ta ce masa, la taf'al hakaza fa innal yahudu taf'aluhu. Kar ka riƙa sallah kana kama maranka, dalilinsa domin Yahudawa suna ire shi. A riwaya ta Abu Huraira ya ce, na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana in mutum yana sallah ya kama mararsa, dalilin hanawan saboda kawai Yahudawa suna yin haka a ibadansu. Hadisi na uku yana cikin littafin Abu Dawud, hadisi na 994, hadisin Abdullahi dan Umar. Ra'a rajulan yattaki'u ala yadihi al-yusra. Wata rana manzon Allah ya ga wani mutum yana sallah, da ya zo ya zauna a sallan sai ya jingina hannunsa na hagu. Da yawa akwai waɗanda in suna sallah ya su dogara da hannunsu na hagu.
Lokacin da suka zauna, abinda ake so musulmi ya yi idan ya zauna, ya ɗauki hannayensa ya ɗora akan cinyoyinsa. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ɗauki tafukan hannayenka ka ɗora akan cinyoyinka, sannan ka bubbuɗe tsakanin yatsunka. Ba a son ka haɗa tsakanin yatsunka, kuma ka mimmiƙar da su, ka shimfiɗa su akan cinyoyinka ko kuma akan gwiwoyinka. To shi wannan mutumin sai ya dogara da hannunsa na hagu, bai ɗora hannun akan cinyarsa ba. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa, la tajlis hakaza, kar ka riƙa irin wannan zaman, kada ka riƙa irin wannan zaman, in ka zauna ka jingina a hannunka na hagu. Tilka salatul magbubi alaihim, wannan ita ce siffar sallar waɗanda Allah ya yi fushi da su, su ne Yahudawa. Da yawa malamai ma suna ɗaukan irin wannan siffar zama akan cewa babu kyau, ba ma ko cikin sallah ba. Zama haka kurum ka jingina a hannunka na hagu bai kamata ba. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce siffar zama ce ta Yahudu, kuma ana son musulmi ya saba ma Yahudu a kowace siffa ta rayuwarsa. Hadisi na huɗu yana cikin littafin Muslim, hadisi na 302, hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce, innal Yahuda kanu idza habatil mar'atu minhum, su Yahudawa idan mace tana al'ada a cikinsu, lam yu'akiluha, ba su cin abincinta, ko ta dafa abinci ba za su ci ba, ba su zama da ita su ci abinci, kuma ko ta dafa ba su ci. Walam yujami'uha fil buyuti, ba za su yi mu'amala da ita ma a cikin gidan ba, sai su kaurace mata. Fasa'ala ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana sahabban annabi sai suka zo suka ce, ya Rasulullah, ga fa abin da Yahudawa ke yi, ka san garin Madina akwai Yahudawa, ga musulmai ga Yahudu. Yahudawa ba su cin abincin mai al'ada da take cikin haila, ba sa ko mu'amala da ita a cikin gida. Suka tambayi manzon Allah, shin mu ma mu yi haka? Sai Allah ya saukar da aya, wa yas'alunaka anil hammahid qul huwa adhan.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض، فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah maɗaukaki sai ya saukar da ayan nan da take cikin suratul Baqara, wa yas'alunaka anil mahid, yanzu sahabbai suna tambayan ka game da haila, kul huwa azan, ka gaya musu haila kazanta ce, haila kazanta ce. Fa tazilun nisaa fil mahid, idan mata suna al'ada to ku kaurace musu. Idan mata suna al'ada ku kaurace musu. Wacce irin kauracewa? Kaurace musu ta wajen tarawa da su, kwanciya da su. Hatta ya tahurna ko fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, har sai sun yi tsarki. Amma lokacin da suka yi tsarki to ku tara da mata ta inda Allah ya umurce ku. Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina, Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu kyautata tsarki. Faqala Rasulullahi, da ayan nan ta sauka sai manzon Allah ya ce masa habbansa, isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi komai in banda jima'i da matanku. Dan dai suna haila, abin da Allah ya haramta shine tarawa da su kadai. Amma in sun dafa abinci ku ci, mu'amala da su ba a hana ba. Nan da nan munafikai sai suka ɗau wannan labari suka kai unguwar Yahudawa. Yau Allah ya saukar da aya ga Muhammadu, ya saukar masa aya, su yanzu musulmai an halatta musu su yi mu'amala da mata, an halatta musu su ci abincin mata ko da suna cikin al'ada. Faƙalu suka ce, "Ka ma yuridu hadha ar-rajulu an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fihi." Wannan mutumin da ya zo garin nan, wato shi bai san ya bar wani al'amarin mu sai ya saba mana. Komai muka yi, in mun yi dama yayi hagu, in mun yi hagu yayi dama.
Yahudawan fa da suka yi zamani da manzon Allah kenan abin da suka faɗa. Ma yuridu hadha ar-rajulu an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fi. In dai al'amarin mu ne, to Muhammadu baya ƙyale komai sai ya saba mana. Ta da sahabbai Usaid bin Hudair, Ubad bin Bashar suka ji labarin nan, wasu manyan sahabbai ne cikin mutanen Madina. Manyan sahabban Annabi Muhammad. Faƙala, sai suka zo wajen Annabi suka ce, ya Rasulallah, innal Yahuda taqulu kaza wa kaza, kaji abin da Yahudawa suka faɗa, sun ce fa wai duk al'amarin su baka son barin komai sai ka saba musu, komai suke yi sai ka saba musu, baka yi irin nasu. To tun da haka ne, tun da mun fahimci saba ma Yahudawa kake son yi, in ji waɗannan sahabban, saboda ƙarfin imani, su Yahudu ba su jima'i da mace mai al'ada, sannan ba su cin abincinta. To tunda abin ana so a saba ma Yahudawa ne, afala nu jami'uhunna, to mu yanzu a ba mu dama mana mu riƙa tarawa da matanmu ma in suna cikin al'adan, tunda Yahudu ba sa yi, mu kuma mu yi. Saboda ƙarfin imani sun fahimci Annabi na saba ma al'adan Yahudu, saboda haka su suna son a yi mai gaba ɗaya ma. Yanzu Allah ya saukar da aya ya ce idan mata na al'ada kar ku tara da su, kar ku kwanta da su, shine kadai, amma za ku ci abincinsu, za ku yi mu'amala da su. Shine suka ce to tunda abin da ake so shine a saba ma Yahudu, Yahudu ba su tarawa da iyali, mu a ba mu dama mu riƙa tarawa da su cikin al'ada. Faɗin wannan magana ke da wuya. Anas bin Malik ya ce fata gayyara wajhu Rasulillah, sai fuskar manzon Allah ta canza, hatta zananna an qad wajada alaihima, har duk sahabban da ke zaune a gurin suke yi zaton cewa ko Annabi yayi fushi ne da sahabbai biyu ɗin nan. Fuskar manzon Allah sai ta canza, ta daure, da gani ka san manzon Allah ya fushi. Manzon Allah bai sake magana ba. To sai suka tafi. Fastaqbalahuma hadiyatu min labani nahu lam yajid alaihima, da yayi haka sai muka gane ashe bai yi fushi da su ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tanka musu ba, domin abin da suka yi ya zama kuskure. Allah ya saukar da aya, fa iza tatahharna fa'tuhunna min haisu amarakumullah fa'tazilu nisaa fil mahidi, ku kaura cewa matan ku in suna al'ada, lokacin da suke cikin jini na al'ada kar ku yi jima'i da su, kar ku tara da su, amma da zarar sun yi tsarki za ku yi amfani da su. Su waɗannan sahabbai fahimtar su ana son a saba ma Yahudu ne kawai, sai suka ce a to mu a ba mu dama mu tara da matan kawai tun da su Yahudu ba su yi. Wannan magana ta saba ma ayan da Allah ya saukar, don haka ya sa manzon Allah ya fushi, ransa ya ɓaci. Ku lura da kyau, hatta Yahudawan da ke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fahimta manzon Allah baya kaunan wani abu daga tafarkinsu. To amma malamai suna cewa annasara la yanjusuna shay'an, wannan fa Yahudawa ne, su ne ba su tarawa da mata cikin al'ada, banda Nasara. Nasara ba su ganin najasa ne. Kirista ba ruwansa, tana al'ada ba ta al'ada, inda yana da buƙata zai tara da ita. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu. To Allah ya haramta, ya sanya musulmai tsakanin siffa biyu ɗin nan. Ba a ce ku yi mu'amala da su gaba ɗaya ba, sannan ba a ce kar ku yi mu'amala da su ba. Ku yi mu'amala da su, abin da aka hana muku kawai shine tarawa da su, ba kamar Yahudu ba. Su Yahudu sun ƙaurace wa matan ne gaba ɗaya, su kuma Nasara suna mu'amala da matan gaba ɗaya. Sai Allah ya saukar da wata siffa tsakanin biyu ɗin, ita ce siratal mustaqim. Ba ta tafarkin Yahudu, ba ta tafarkin Nasara, ta fannin ma fa al'adan mata kenan. Hadisi na biyar, ka duba Musnad na Imamu Ahmad, mujallad na 4, shafi na 225, da Fathul Bari, mujallad na 4, shafi na 202, hadisi ingantacce. Laila wata mata ce daga cikin mata da suka yi zamani da manzon Allah, matar wani mutum ana kiran shi Bashir bin al-Khasasiya. Tace aradtu an asuma yawmayn muwasala, na yi nufin zan yi azumin kwana 2 a haɗe. In ta ɗauki azumi yau Alhamis ba za ta sha ba sai kuma ranar Asabar. Da mijinta ya dawo gida sai ta gaya masa, ta ce ga abin da nake so ne yanzu, azumin da zan riƙa yi kwana biyu ne ba ɗaya ba, saboda in daɗa kusantar Allah.
Sai mijin ya ce karki. Wa qala, mijinta Bashir bin al-Khasasiya ya ce mata, inna Rasulallahi nahani an zalika, ni ma na yi sha'awan haka. Na tambayi manzon Allah, na ce, ya Rasulullah, shin ina da dama in hada azumin kwana 2 a jere in yi su? Wa qala, sai manzon Allah ya ce, inna ma yaf'alu zalika an-nasara, ai Kirista su suke haka. Tunda Kirista na yi ba daidai ba ne kai. Sumu kama amarakumullahu wa atimmu sawma kama amarakumullahu wa atimmu siyama ila al-layl fa idza kana al-layl fa aftiru. Manzon Allah ya ce ku yi azumi yanda Allah ya umarce ku, ku cika azumin yanda Allah ya umarce ku. Idan dare ya zo, rana ta faɗi, shikenan sai ku yi buɗe baki. Idan ka ƙi yin haka, ka haɗa azumin kwana 2, to kana koyi da wani addini wanda ba na musulunci ba. Kun ga manzon Allah ya hana haka saboda Kirista na yi. Hadisi na shida yana cikin littafin Abu Dawud, hadisi na 2353, hadisin Abu Huraira, wanda manzon Allah yake cewa la yazalu ad-dinu zahiran ma ajjala an-nasu al-fitra. Matukar mutane suna gaggauta buɗe baki, to addinin nan daɗa ɗaukaka zai yi. Buɗe bakin nan da muke azumi, matuƙar da rana ta faɗi za mu buɗe baki. Kar ka jira sai dare ya yi duhu, kada ka jira sai dare ya yi duhu ko tauraro ya fara haske. Da rana ta ɓace ta ɓuya, to sai ka gaggauta buɗe baki. Manzon Allah ya ce in musulmai suna haka, addinin nan daɗa ɗaukaka zai yi. Manzon Allah bai bar maganan ba, sai ya ce li'annal Yahuda wan nasara yu'akhiruna, domin Kirista da Yahudu su suke jinkirta buɗe bakin su sai tauraro yayi haske. Kun ga manzon Allah ya saba ma Yahudu da Nasara ta wajen buɗe baki. Shi musulmi ana so da rana ta faɗi yayi, domin Yahudu da Nasara ba su yin buɗe baki sai taurari sun yi haske, bi ma'ana sai dare yayi duhu. Ta wajen buɗe baki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba ma Ahlul kitabi. Sannan hadisi na bakwai yana cikin littafin Muslim, hadisi na 2127, Muawiya bin Abi Sufyan, Allah shi kara masa yarda. Wata rana ya ce inna ma halaka banu Isra'ila hina takhadha nisa'uhum hazihi. Ya riƙe gashi irin wanda mata suke karawa a kansu, ya ce kun ga gashin nan, abin da ya hallaka banu Isra'ila kenan. Daga lokacin da mata suka ɗauki wannan gashi suna ƙara ma gashin kansu saboda ya tsawo, daga lokacin Allah ya hallaka su. Saboda haka ya ce innakum akhadtum zayya su'in, kun ɗauki wani mummunan abin ado. Wa inna nabiyallahi naha an zuri, annabin Allah ya hana ƙarya. Kuma duk matar da za ta ɗauki wani gashi wanda ba nata ba ta ƙara ma gashinta, ba ma gashi ba ko roba ne, ta ƙara ma kanta saboda in an ganta a ce tana da gashi mai tsawo, wannan ta yi ƙarya. Shi ko annabi ya hana ƙarya. Don haka abin da ya hallaka banu Isra'ila kenan. Ka duba Gayatul Maram, hadisi na 93, ya ce Abdullahi dan Umar ya kawo hadisin manzon Allah da yake cewa la'anallahu alwasila wal mustawsila. Don haka Allah ya tsine wa matan da ta haɗa gashi ɗin da matar da ake haɗa ma gashi ɗin. Hadisi ingantacce. Me yasa manzon Allah ya hana matanmu ƙara gashi? Saboda me? Matan Ahlul kitabi suna ƙara gashi. Musulmi bai kamata ya ɗauki rayuwa irin ta Ahlul kitabi ba. Ka duba littafin Muslim, mujallar na biyu, shafi na 67, hadisin Jundub bin Abdullah, ya ce ya ji annabi kafin ya mutu da kwana 5 yana cewa ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhizuna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid. Yahudawa da Kirista idan annabi ya mutu sai su gina masallaci akan kabarinsa, idan mutumin ƙwarai ya mutu sai su gina masallaci akan kabarinsa, wato wurin ibada. Karka ce Kirista da Yahudu na da masallaci, wurin ibadarsu shine masajid. Sai manzon Allah ya ce ala fala tattakhizul qubur masajid, kada ku riƙe kaburbura su zama wurin sallah. Fa inni anhaakum an zalika, na hana ku haka. Nana Aisha ma ta rawaito irin wannan hadisi, akwai bayanin sa cikin hadisin Mariya.
Lokacin da ta dawo daga hijira da suka je Habasha, ta zo tana wa manzon Allah bayani. A Habasha ta gani akwai gine-gine da suka yi zane-zane a ciki, sannan akwai kaburbura a ciki. Shine manzon Allah yake cewa ula'ika shirarul khalqi, waɗannan su ne mafi sharrin halitta. In annabi ya mutu sai su gina wurin ibada akan kabarinsa, in mutumin ƙwarai ya mutu sai su gina wurin ibada akan kabarinsa. Da yawa ƙasar nan ana samun ire-iren waɗannan gurare, ce ai kabarin wane ne nan, to sai wani ya mai da shi wajen ibada. Duk mutumin da ya salla kan kabari to ya yi koyi da Ahlul kitabi. Manzon Allah kafin ya mutu da kwana 5 ya dinga tsawatarwa, har ma ana cewa cikin jinyarsa ya yi ta tsawatarwa musulmai kada su gina wajen ibada akan kabari. Hadisi na 9 yana cikin littafin Muslim, hadisi na 1133. Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da manzon Allah ya taho Madina ya yi azumin Ashura, wa amara bi siyamihi, ya ce musulmai su yi azumi. Kalu, sai musulmai suka ce ya Rasulullah, innahu yawmun ta'zimuhu al-yahud wan nasara. Kaga wannan rana da kace mu yi azumi na Ashura, yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara, rana ce fa wanda Kirista da Yahudu suna girmama shi. Abin da yasa Yahudawa ke girmama ranar Ashura domin ranar ne Allah ya hallaka Fir'auna. Shine sai manzon Allah ya ce suna girmama wannan rana, ce eh, idza kana al-amul muqbil, to baɗi mai zuwa insha Allah sumnal yawm tasi, za mu yi azumin rana ta 9. Tunda dai suna yin rana ta 10, to za mu bari, za mu koma rana ta 9. Falam ya'ti al-amul muqbil hatta tuwfi rasulullah. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce baɗin bata zo ba manzon Allah ya cika. Kun ga an gaya masa Yahudu da Kirista na azumin ranar Ashura, sai manzon Allah ya ce to baɗi 9 za mu yi, ba za mu yi 10 ba. Saboda me? Don ya saba ma Ahlul kitabi. A riwaya ta Imam Ahmad, manzon Allah ya ce sumu yawma Ashura wa khalafu fihi al-yahud, ku yi azumin Ashura ku saba ma Yahudu, wa sumu qablahu yawman aw ba'dahu yawman, ku yi azumin rana ɗaya kafin 10 ko rana ɗaya bayan 10. In kun yi haka kun saba ma Ahlul kitabi hatta ta azumi. Hadisi na 10, ka duba littafin Abu Dawud, hadisi na 635, hadisin Abdullahi dan Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana li ahadikum thawban falyusalli fihima, idan mutum yana da mayafi biyu to ya daura wannan ya yafa wannan. Fa in lam yakun illa thawbun, idan ko mayafinsa ɗaya ne, falyattazir bihi, to ya daura shi a maransa kawai. Wala yashtamilu ishtimal al-yahudi, kada ya lulluɓa da shi, domin Yahudawa su suke lulluɓa da mayafi. Ta sashin suturar da za a yi sallah, manzon Allah sai da ya bayanin yanda musulmi zai yi ya tabbata ya saba ma Yahudu. In kana da biyu, domin zamanin manzon Allah ba duk musulmi yake da riga da wando da kake gani ba, a galibin su talakawa ne. Shine manzon Allah ya ce to idan kana da mayafi biyu ka ɗaura ɗaya ka yafa ɗaya, idan guda ɗaya ne to kar ka yafa, ka ɗaura a maranka, domin in ka yafa shi Yahudawa su suke yafawa, su yafa mayafi su yi ibada. Don haka kai musulmi kar ka yi, idan mayafinka guda ne ka ɗaura shi kawai, kar ka yafa shi. Hadisi na 11 yana cikin littafin Muslim, hadisi na 2077, hadisin Abdullahi dan Amr. Yace ra'a Rasulullahi alayya thawbayn mu'affarain, wata rana manzon Allah ya ganni da jajayen kaya, na saka jajayen kaya jazur. Fa qala, sai ya ce inna hadhihi thiyabul kufari, wannan ai kayan arna ne, kaje ka cire, fala talbasha, karkasa ka cire. Me yasa? Saboda Ahlul kitabi suke amfani da jajayen kaya su sa, shi musulmi kare sa. A riwaya ta Abu Dawud, hadisi na 488, Imran bin Husayn ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la arkabul arjwan wala albisul mu'affar, ni bani hawa jan kaya. Abinda ake nufi da ja shine ya zama jazur, kada ya zama akwai surki. Haramun ne ga musulmi ya saka wannan bittifaqi a immati sunna, babu ko saɓani akai. To ka duba abin hadisi kuma na 16 yadda manzon Allah ya tsawatar ta wani fanni kuma na rayuwa. Yana cikin littafin Bukhari, hadisi na 3445.
Hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah yake cewa la tutruni kama aqarratin nasara, ko kirari za ku yi karku min irin yadda Kirista suke ma annabinsu. In za ku kirara ni, kada ku yi min kirari irin yadda Kirista ke wa annabinsu. Fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne, don haka sai ku ce bawan Allah, manzon Allah, ko kirari kar ku yi min irin na Kirista. Ta nan ma ya saba musu. Hadisi na 13 yana Sahihul Bukhari, hadisi na 5917, da littafin Muslim, hadisi na 2336. Abdullahi dan Abbas ya ce kana Ahlul kitabi yasdiluna ash'arahum. Zamanin manzon Allah, Yahudawa da Kirista, adonsu, alamar adonsu, zaka ga sun tsefe kansu sai su kwantar da gashinsu ta baya. Wa kana al-mushrikuna, su kuwa arna mushrikai matsafa a zamanin manzon Allah, yufarriquna ru'usahum, za su tsefe kan ne su bar shi hakan nan a wargaje, ba za su kwantar da shi ba. Sai manzon Allah ya samu kansa tsakanin biyu, su waɗannan ga yanda suke adon gashin su, sun tsefe kai sai su kwantar da shi ta bayan su, waɗannan kuma ba sa kwantar da gashi, suna birkita gashin nasu. Fasadala Rasulullah nasiyatahu, manzon Allah sai ga to idan ya kwantar da gashinsa ya ɗauki siffar wa Yahudawa, idan ya bar gashin haka ya ɗauki siffan wa arna. Abdullahi ibn Abbas ya ce fasadala Rasulullahi nasiyatahu, sai manzon Allah ya ce to bari ya gyara gashin goshinsa, sai ya kwantar da shi, sauran kuma sai ya birkita shi. Kaga manzon Allah yana tsakanin biyu, in dai ka gan shi siffar kansa bata yi kama da ta Yahudu ba, sannan bata yi kama da ta arna ba. Hatta ado na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsifar kai, ku duba sai da ya bambanta da na Kirista da kuma Yahudu, bare kuma na arna. Na 14, Yahudawa in za su shiga wurin ibadansu sai su tuba takalmi, domin addinin Annabi Musa kenan. Shi yasa wata aya da Allah ke ce ma Annabi Musa fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Lokacin da ya tafi ganawa da Allah, Allah yake ka tuba takalmanka. Don haka Yahudawa in za su shiga wurin ibadansu sai su cire takalma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masahabbai, Yahudawa ba sa sallah da takalmi, ku kuma ku yi da takalmi, saboda ya bambanta rayuwar musulmi da ta Yahudi. Ka duba littafin Abu Dawud, hadisi sahihi, sahih Abi Dawud, hadisi na 605, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to idan ka zo masallaci, idza jaa ahadukumul masjida falyuqallibna alaihi, idan ka zo masallaci sai ka daga takalman ka ka duba kasan su, wal yanzur fihi ma, mutun ya duba kasan su idan akwai najasa, fa in ra'a khabasan falyumissahu bil ardi, ya goge shi a ƙasa, thumma li salli fihi ma, ya shiga masallaci ya salla da takalmin, don dai a saba ma Ahlul kitabi. To wannan ba wai haramun ba ne don ka cire takalmin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku lura, lokacin da ya umarci sahabbai su riƙa sallah da takalma, ya yi musu domin saba ma banu Isra'ila, Ahlul kitabi. Kuma bai haramta ka cire takalman kai sallah babu takalmi ba, domin shi ma ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun zaɓi ka cire takalma ka shiga masallaci, domin idan aka bar wancan ƙofar a buɗe, to masallatanmu ba za su ganu ba. In wani ya kiyaye wannan sharaɗi, wani ba zai kiyaye ba. Manzon Allah ya ce kafin ka shiga sai ka ɗaga takalma ka duba ƙasa, in akwai najasa ka goge ka shiga da shi. To mutum nawa zai haka kafin ya shiga masallaci? Wanda yanzu ma ba a ma ce ai sallan da takalmi ba, saboda kazantar mutum in ya zo ya ɗora kafansa, kafa ta wuni a cikin takalmin roba tana wari, inda ya ɗora ka ɗora hancinka sai kana Allah Allah liman ya ɗaga. To bare kuma ka ce ya shigo da takalmin, sai ka rasa ina za ka sa goshinka a masallaci. Don haka yasa ake son a cire takalma don wuri ya zama mai tsafta. Amma zamanin manzon Allah sahabbai suna tsananta biyayya ga Annabi Muhammad. Yanda ya ce musu kafin ku shiga masallaci da takalmi sai kun ɗaga kun duba kun goge, haka suke yi. Don haka masallacin manzon Allah kullum a tsaftace. Yanzu da wuya mu samu musulmai su kiyaye wannan sharaɗi irin zamanin sahabbai, saboda haka rashin yinsa ya fi amfani. Abu na 15, Yahudawa idan suka tsufa furfuransu sai su rina shi da bakin fenti.
Rinin gemunsu ko kuma furfuransu da bakin fenti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarci sahabbai ya ce ku saba musu. Ka duba littafin Abu Ibn Majah, Sahih Sunan Ibn Majah, hadisi na 8153, hadisin Abdullahi dan Abbas. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakunu qaumun yakhdibuna fi akhir az-zaman bis-sawadi ka hawasil al-hammam la yarihuna ra'ihatal janna. Manzon Allah ya ce kafin tashin kiyama a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane daga cikin musulmai waɗanda za su riƙa rina gashinsu da baƙin rini kafin ƙarshe, wato kafin tashin kiyama a ƙarshen zamani za a samu wasu musulmai da za su riƙa rina gashinsu da baƙin rini. In ka gansu ka hawasilul hamam, manzon Allah sai siffanta kamar yadda kafafun tattabara yake ko kurciya, sama baki ƙasa ja. Wato nan zaka ga musulmi tsoho yana da furfura ya rina kansa baki, amma da ka duba fatarsa ka san wannan mutumin tsoho ne. Manzon Allah ya ce waɗanda suke irin wannan ba za su ji kamshin aljanna ba in dai musulmai ne. Wanda a yanzu haka akwai musulman da suke rina kawunansu da baƙin rini. Haramun ne musulmi ya rina furfurarsa ko sumansa da baƙin rini, sai dai ya yi amfani da wani kala kamar yadda ya zo cikin Sahih Ibn Majah da Sahih Sunan Abi Dawud, hadisin Abu Zarri. Manzon Allah ya ce inna ahsana ma gayyartum bihi Shayba alhanna wal katam. Abin da yafi kyau ku yi amfani da shi wajen rina furfuranku shine ku yi amfani da lalle. Ka yi amfani da lalle ka rina kanka, duk wanda ya ganka ya sani kayi rini, sannan kuma kayi rinin nan da wani rini wanda ya saba na Ahlul kitabi, don shi musulmi ana son adonsa baki ɗaya ya saba ma ado na Ahlul kitabi. Musulmin da yake amfani da baƙin rini ya rina furfuransa, manzon Allah ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba, hadisi ingantacce. Don haka babu laifi in ka yi furfura ka rine furfuran, babu laifi a kai. Ko ka bar furfuran nan kowa na gani, ko ka rine ta, babu laifi. Amma in za ka yi rini kar ka yi amfani da baki. In ka yi amfani da baki to kana ɓadda kama ne wanda duk ya ganka ya ɗauka baka tsufa ba. Kaga kenan kana ƙarya ma rayuwarka. Mutumin da ya riga ya tsufa yana ƙoƙarin ya ɓoye tsufan, amma mutumin da ya rini da kamar lalle, duk wanda ya ganka ya san kayi rini. Wanda duk ya ganka ya san kayi rini, kuma rinin da kai amfani da shi ɗin nan ba irin na Ahlul kitabi ba. Don haka babu laifi a kai. To sannan hadisi na gaba da zai suranta mana yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ƙoƙari ya bambanta rayuwansa da na sahabbansa daga rayuwa irin ta Ahlul kitabi, shine hadisin da ya taho cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahanul akhiruna as-sabiquna yawmal qiyama, mu ne na ƙarshe mu musulmai, amma a ranar tashin kiyama mu ne magabata, mu ne na farko. Bai da annahum utul kitaba, ko da shike su aka fara ba su littafi min qablina, Yahudu aka fara ba wa littafi da Nasara kafin zuwan Annabi Muhammad. Wa utinahu min ba'dihim, an ba mu namu littafin Qur'ani a bayan su. Sai manzon Allah ya ce thumma hadha yawmuhum allazi faradallahu alaihim, to ai kun gani ga ranar da suka sabawa, ita ce Juma'a. Fihi hadana Allahu lahu, ga Allah ya shiryar da mu ranar Juma'a mun gane ta. Fannasu lana fihi taba'un, mutane suna bin bayan mu. Mu ne farko musulmi yake fara buki a mako ranar Juma'a. Manzon Allah ya ce al yahudu gadan, Yahudawa kuma sai gobe su yi nasu bikin Asabar. Wan nasara ba'da gadin, Kirista kuma sai bayan jibi, bayan gobe, wato sai jibi. Yahudawa gobe, Kirista kuma jibi. Waye farko? Manzon Allah ya ce mu ne musulmai. Manzon Allah ya kira shi ranan buki yawmu idin fi gairi mawdu'in, ba wuri ɗaya ba. Don haka yasa ƙasashen musulunci suka ɗauki ranar Juma'a ita ce ranar hutu ga musulmi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan rana da idi. Amma kamar yadda ka san ranar idi ba a hana ka sai da kaya ba, ba a hana ka mu'amala ta rayuwa ba, haka kuma ranar Juma'a ɗin. To babu laifi don an maida Juma'a ta zama ranar hutu, kamar yadda wasu jihohi na arewa a yanzu haka sun maida Juma'a ranar hutu, ba a aikin gwamnati banda Adamawa.
Kun ga hatta ranar bikin musulmi, annabi sai da yayi ƙoƙari ya raba ta musulmi da ta Ahlul kitabi ko? Musulmi za a yi da ikon Allah, musulmi ranar Juma'a, Yahudu ranar Asabar, Kirista ranar Lahadi. Ka duba hadisi na 17 kuma, hadisin da ke cikin Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim, mujallad na farko, shafi na 109. Sahabbai suka aika ma Ummu Salama suka ce: "Ayyul ayyami kana nabiyyu aktsara siyaman?" A cikin kwana bakwai ɗin nan, waɗanne kwanaki ne annabi ya fi yawan azumi? Qalat, sai ta ce: "Kana yasumu yawmas sabti wa yawmal ahadi." Manzon Allah yana azumi ranar Asabar da Lahadi. Sahabbai sun aika wa matar manzon Allah Ummu Salama, suna tambayanta cikin kwanakin mako ɗin nan guda bakwai, waɗanne kwanaki ne manzon Allah ya fi yawan azumi? Sai ta ce musu manzon Allah yana azumi ranar Asabar da Lahadi, aksara ma yasumu min al-ayyami. Wannan hadisi yana da kyau, matsayinsa daban, matsayin kuma azumin Litinin da Alhamis daban, kowanne da matsayinsa. Ta ce annabi yana yawan azumin Asabar da Lahadi. Sai annabi yana gaya wa matansa: "Innahuma idul lil mushrikina." Kun ga waɗannan kwana biyun ranaku ne na bukin arna. Fa ana uhibbu an ukhalifahum, ni kuwa ina son in saba musu. Suna bukin ranar, ni kuma ina azumi. Hatta ta wajen bikin, to ka suranta da rayuwar musulmi a yanzu. Arna sun rufe shago ranar Asabar, Lahadi shi ma ya kulla nashi, bai zuwa aiki. Saboda me? Saboda ba a yi rana. Kuma tilas mu shiga duka wani fanni na rayuwa. Da yawa ƙasar nan idan aka ce ma Asabar, Lahadi yayi, to wallahi baka samu makanikai, baka samu kemis, baka samu wasu abubuwa na rayuwa, domin duk waɗannan a hannun waɗanda ba musulmai suke ba. Mu yi ƙoƙari mu ƙwace, da mun ƙwato su ba a gane yau Lahadi ne ko Monday, ba mai ganewa. Kun ga saboda annabi ya saba musu, ya ce shi zai yi azumi ranar Asabar, Lahadi, fa ana uhibbu an ukhalifahum. Domin tafarki na rayuwar manzon Allah ya saba ma tafarkin Yahudu, ya saba ma tafarkin Nasara. Hadisi na 18, Kirista da Yahudawa su ne suke bin wurin ibadansu suna masa zane. Za ga sun zana, sun yi kwalliya, sun mar ado, sun masa zane-zane, rubuce-rubuce. Manzon Allah sai ya ce musulmai kada su yi, kada ku gina wurin ibada ko kuma ku yi zane-zane da fenti mai kyau da wasu ado da menene, ba kyau. Har ma a cikin hadisin Abu Darda'i, hadisi ingantacce, ka duba Silsilatu Sahiha hadisi na 351, Sahihul Jami hadisi na 599, manzon Allah ya ce: "Idza zawwaqtum masajidakum," idan kuka koma kuna ado wa masallatanku, kuna zazzana su, kuna musu kwalliya, kuna musu rubuce-rubuce, wa halaitum masahifakum, aka waye gari kuna yi ma qur'ananku kwalliya. Kaji an ce akwai qur'ani na miliyan 1, akwai qur'ani na 100,000 na kaza, baka taba ji ba qur'ani da aka rubuta da gold ko azurfa. Manzon Allah ya ce da an waye gari kuna ma masallatan ku kwalliya, kuna ma qur'anan ku kwalliya kamar Ahlul kitabi, faddamaru alaikum. Manzon Allah ya ce hallaka ta tabbata akan ku. Allah shi saka ma waɗanda suka tsaya kan wannan masallaci, babu ko ɗaya an yi shi daidai sunnar Manzon Allah. Kada a bi masallaci da rubuce-rubuce, Ayatul Kursi wane ne, don an yi a Makka ko a Madina kar ka ɗauka sunnar Manzon Allah ne. Manzon Allah ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza zawwaqtum masajidakum wa hallaytum masahifakum faddamaru alaikum." Idan kuka kai ga kuna kwalliya wa masallatanku da qur'ananku, to hallaka ta tabbata kanku. In ka duba Silsilatu Sahiha, Allah ya ji kansa Albani, da ya kawo hadisin nan, ya tabbatar hadisin ya inganta daga manzon Allah, sai ya ce: "Al'aula ja'alul mali fi gairi." Abin da ya fi dacewa shine a ɗauki kuɗin da za a yi wa masallaci wannan zane-zanen da kwalliyan, a yi amfani da shi ta wata hidima na rayuwa. Amma amfani da kuɗi a ɗauko wani balarabe daga Saudiya ya iya rubutu ya zo ya zana masallaci, wannan bid'a ce. Zamanin Sayyidina Umar ya hana, ka duba tarihin Sayyidina Umar, ya hana. Masallaci wurin ibada ne, Wanda ba a son a yi wani abin da zai ɗauki hankalin mai sallah. Ka shigo masallaci za ka yi sallah, sai ka ɗaga goshinka kana ta karanta rubuce-rubuce, rubutun da aka yi sai ya ɗauke ma hankali. Daraja Allah, girmama wurin ibada bai shafi kwalliya ma wurin ibadan ba. Muna buƙatan a faɗaɗa masallatai, muna buƙatan a gina su wurare da yawa inda babu su. Kaga kuɗin da ake kashewa wajen wannan kwalliyan ya kai a ce an gina wasu masallatan wasu unguwanni. Da fatan an gane. Manzon Allah ya hana domin siffa ce ta Ahlul kitabi. Ka duba wuraren ibadan Ahlul kitabi, zaka ga haka suke yi. Don haka shi musulmi kada yi. Hadisi na 23, a hadisi na 20 kai, ka duba littafin Muslim, hadisi na 1767, da littafin Imamu Tirmizi, hadisi na 3030. Ubaida bin Jarrah ya ce, inna akhira ma takallama bihin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, abu na ƙarshe da manzon Allah ya faɗa a rayuwarsa, akhira ma takallama bihin nabi, inna akhira ma takallama bihin nabi, kalmar ƙarshe da annabi yayi kafin ya mutu, ya ce akhrijul Yahuda wan nasara min jaziratil arab, ku fitar da Kirista da Yahudawa daga Arabian Peninsula, tsibiri na Larabawa, ƙasar Larabawa gaba ɗaya kar a samu akwai Bayahudi ko Kirista. Wannan ita ce kalmar ƙarshe ta Annabi Muhammad. Ka suranta siratal mustaqim gairin magdubi alaihim wala dallin, yanda manzon Allah ya kyamaci waɗannan al'ummomi kashi biyu. Sayyidina Abubakar shi ya zama shugaba bayan rasuwar manzon Allah, bai kore su ba, saboda Sayyidina Abubakar ya yi ta fama da waɗanda suka yi ridda, domin bayan rasuwar manzon Allah musulmai sun yi ta ridda. Sayyidina Abubakar ya yi ta faɗa su. Sayyidina Abubakar shekara 2 kawai ya yi da ‘yan watanni ya rasu, Allah ya ƙara masa yarda. Umar ya hau halifa. Zamanin Umar al'amura suka zo daidai, kawunan musulmai suka haɗe, aka koma ana jihadi ƙasashen waje. Daga wannan lokaci ya tabbatar da wasiyar manzon Allah, ya ce duk inda Bayahude yake a ƙasar Larabawa ya bar ƙasan, duk inda Kirista yake ya bar ƙasan, duk suka fita. Ka duba Kitabul Amwal na Abu Ubaida shafi na 98, zamanin da Sayyidina Ali hau halifa, bayan Sayyidina Umar ya mutu babu Bayahudi a ƙasar Larabawa, zamanin Sayyidina Usman babu Bayahudi, zamanin Sayyidina Ali sai Yahudawa suka haɗa tawaga, suka naɗa shugabannin, suka turo ma Sayyidina Ali. Ja'u ila Ali aradu minhu i'adatahum, suka ce suna buƙatar Sayyidina Ali tunda yanzu shine halifa ya dawo da su ƙasar Larabawa. Wa qalu, suka zo da warka suka ce kitabuka bi khattika, ka rubuta da hannunka, ka sa hannu, don mun tabbata in kayi wallahi za mu dawo, saboda sun san matsayin Sayyidina Ali. Famtana Sayyidina Ali ya ce a'a, kalmar ƙarshe ta Annabi Muhammad, manzon Allah ya ce a fitar da ku daga ƙasar nan, ni kuma yanzu in dawo da ku, me kuka ɗauke ni? To kun ji abin da ya harzuka ya tunzura wasu musulmai ‘yan uwa, saboda an mai da wasu Kiristoci da kuma Yahudawa ƙasar Larabawa. Wannan abin yana ɗagawa malamai hankali. Yahudu ba a ba su daman komawa Saudiya, ba a ba su daman komawa ƙasashen Larabawa baki ɗaya. Don manzon Allah ya ce jaziratul Arab, kalma ce da ta fito daga bakin manzon Allah. Jaziratul Arab, jazira, tsibiri gaba ɗaya na Larabawa ba a san a ga Bayahude ko Kirista. Ku suranta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da Yahudawa, yanda ya yi ƙoƙarin ya gwada wa sahabbansa dangantaka tsakanin musulmi da Ahlul kitabi da kuma Kirista. Addinin ba su haɗuwa, al'adar ma ba su haɗuwa, kuma duk mutumin da ke son ya bi tafarki madaidaici dole ya saba ma tafarkin Yahudu da ta Nasara. Wannan kaɗan kenan daga cikin hadisai masu yawa waɗanda manzon Allah ya kawo yana ta bayanin a saba ma Ahlul kitabi, a saba ma rayuwarsu, a saba ma al'adunsu. Bayanin mun nan zai ɗan baka haske game da fassaran ayar Qur'ani da Allah ke cewa gairil maghdubi alaihim wala dallin. Yaya Siratul Mustaqim take ga musulmi?
Yaya musulmin da ke ƙoƙarin koyi da waɗannan mutane? Idan Allah ya kai mu gobe, zan kuma kawo muku hadisan manzon Allah da ya hana koyi da arna. Wannan ya hana koyi ne da Ahlul kitabi. Akwai kuma hadisan da ya hana koyi da arna, sannan kuma mu kawo bayanin yadda su sahabban manzon Allah suka ɗauki hanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda suka fahimci Siratul Mustaqim, yaya bin sunnar Manzon Allah yake, yaya za a yi musulmi ya zauna da Ahlul kitabi, yaya dangantaka take. Ba a cewa ba ka yi mu'amala da shi samsam, amma mu'amalar ka tana da haddi, akwai iyaka, akwai sharaɗi. Matukar ka ƙetare wannan sharaɗin, to kana iya tashi a kiyama kana tare da su, don manzon Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Assalamu alaikum. Malam, ni likita ne na dabbobi. Yanayin aiki na tun a makaranta har zuwa inda nake aiki yanzu ya shafi harkar dabbobi kala-kala, wanda ko waɗansu su cin su haramun ne, misali kamar kare, doki, alade da sauransu. Yaya matsayin aikin nan don ana biya na albashi a kai?
Aikinsa ba zan cewa haramun ba ne kai tsaye, ba zan ce haram ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi kulli zati kabidin ratubin hayyan ajrun. Duk abin da ka taimaka in yana da rai ka taimake shi kana samun lada. Fi kulli zati kabidin ratubin ajrun, manzon Allah ya ce duk wani abu mai rai in dai ka taimake shi kana samun lada. Don haka hatta kare in ba shi da lafiya ka ba shi magani ya warke kana da lada. Kulli, manzon Allah ya kawo kalmar kulli ba mai keɓance shi. Amma a nan akwai abubuwan kiyayewa ƙwarai. Mutumin da ya zama maciyin kare ne ya kawo maka karensa ba shi da lafiya, bai kamata ka jinya ta karen ba. Haka mutumin da ya zama maciyin doki ko jaki, in ya kawo jakin ko dokin ba shi da lafiya, nan ma bai kamata ka taimaka masa ba, tunda ka san abin da za a yi amfani da shi. Amma ga wanda ke amfani da kare wajen kiwo, ai halal ne. Da wanda ke amfani da kare wajen farauta, halal ne. In ka ce ba za ka taimaka wa karnuka ba, akwai karnuka na halal, dawakai din ma akwai dawakan halal, jakunan ma akwai na halal. Saboda haka a matsayinka na likitan dabba ya kamata ka tsaya ma wannan aiki. Gaskiya taimako ne, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk wanda ya taimaka din yana samun lada. Ba sai ka taimaka wa mutumin da ke riƙe da rago ko dabbobin ni'ima su ne kaɗai ake samun lada a kai ba. Karanta wani.
A menene hukuncin wanda zai zo sallah a masallaci ciki bai cika ba ya tsaya a tsallake ko a haraba ya bi jami?
Gaskiya wanda duk ya taho masallaci wajibi ne ya shiga masallaci a haɗa sahu da shi. Kar mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da za a yi sallah yakan faɗi wata kalma yana cewa inna taswiyata sufufi min tamami salah, inna taswiyata sufufi min tamami salah. Daidaita sahu yana daga shar'i na cikan sallah. Matukar sahu bai daidaita ba, to babu sallah. Mutum ba zai taɓa zama a waje ga ciki bai cika ba ya yi sallarsa kuma a ce sallarsa ta karɓu. Dole sai ya shigo ya haɗa sahu, sai da in ciki ya cika to sai a fara sahu kuma a waje. Da haka nan har dai in ma ya kai ga tsallaken hanya ne babu laifi.
Malam, ni ne nake agajin Jama'atu Nasrul Islam a da, amma na bari yanzu. Ina son na Izala, in kuma babu 'yan agaji na mata a Izala, a hujja Ƙur'ani ko hadisi?
Sani ba dan agaji ba ne. Wani ma tambayar ma ban gane kanta ba. Yana ya koma cece ne tana agajin Jama'atu Nasrul Islam sai ta bari ta dawo na Izala ko? Tana so ta yi na Izala, to kuma gashi Izala ba su ko akwai na mata? Babu ko? Tana ga sai ta tsaya kan na jama'atun kenan. Izala babu na mata, wato aikin agaji first aid ne. First aid ne, kar mu manta wannan. Aikin agaji first aid ne, ko kana da uniform ko baka da uniform, akwai buƙatar ka zama mai agazawa. Don haka su ayan agajin ma za ka samu akwai na farin kaya, ko? A kowace ƙungiya, kuma don kaya a jama'a ba a cewa kaya laifi.
Ko kaya izala, falillahi alhamdu, kowanne mutum yayi matuƙar dai kamar tunda ita mace ce, a yi ƙoƙari a dubi suturanta da yawan da irin mu'amalar da take yi, kare zama tana cuɗanya da maza kai tsaye da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. In ka duba kamar yadda ake idan aka tafi aikin hajji, akan buƙaci ire-iren waɗannan matan first aid insha Allah. Don haka yana da kyau kada ta bar na jama'atun kuma ya zama na izalan babu, ba wannan ba wannan, wanda dai a yi ɗaya ɗin idan dai an kula da ka'ida.
Malam, ina neman shawara a musulunce, wanne account ya fi dacewa da musulmi, savings ko current account?
Ina ga kamar current shi ya fi kyau, domin saving akwai riba ko? Current ko kai kake biya, haka ne? Current kai kake biya domin kana biyan ladan ana ajiye ma kuɗi. Kaga wannan yana da sauƙi. Kana biyan COT. Wannan wani abu ne wanda sai masu bankin suka sani, COT. Habib Bank ƙwarai suna kamanta Habib abin Islamic banking abin system. Ba laifi, Allah shi sa a dace. Yanzu ma akwai wani banki da na gana ta ƙoƙarin budewa a Abuja, na manta sunansa, bankin musulunci. Ina jin ko da hannun Saudiya ne ko a Pakistan, na manta. Allah dai ya samu samu.
Malam, ka yi bayani shekaran jiya game da makarantar matan aure akan na da kyau. To malam, yaya zuwa makarantar boko da wa'yansu matan aure ke yi ko zuwa aikin gwamnati, shi ma na da kyau?
A ƙwarai, jahilci baya da kyau. Ilimi yana da kyau, don haka mace ta je makarantar boko yana da kyau ƙwarai. Da'ima abin da ake dubawa siffan da ta fita da yanayin kuma karatun nata. In ta kula, kuna mata fatan Allah shi sa dace. Aiki. Aikin gwamnati, to yanayin aikin, wani irin aiki? Wani irin aiki, don aiki iri-iri ne. Akwai sakatare ta je tana ba ma wani ƙato shayi a ci a ofis. Ta bar mijinta ya bar matansa, an gamu. Kuma ta masa ci. Ina fata kai baka aikin ofis. Kada yi guga zada. To gaskiya ya danganci aikin. Kaga muna buƙatar likitoci musulmai aiko? Akwai buƙatar likitoci musulmai a ma'aikatu da dama wanda idan dai za a kula din yana da kyau, kamar yadda muka faɗa wajen labarai, kamar wajen wa'azi da sauransu, to ana buƙata. Kuma dole sai an yi ilimi, dole sai an yi ilimi. Makarantu inda hali bai kamata a ce ma maza na koyar da mata ba kasan nan, ya kamata a ce akwai mata da suke karantarwa. Kwanaki a wani gari can kusa da Abuja akwai wani makaranta da na je, suka gayyace ni. Wallahi matan sun yi himma ƙwarai, sun yaye ɗalibai, ina ga waɗanda suka sauke Ƙur'ani, kai suna da yawa, haddan Ƙur'ani ko mata ne zalla. To kaga muna buƙatar ire-iren waɗannan makarantu sai da ilimi.
Malam, mace mai takaba aka ce ba za ta yi wanka ba sai juma'a juma'a, shin yaya bayanin yake?
Ta zama kazama kenan. Za ta yi wanka kullum, ba hana ta wanka ba, ba daidai ba ne ta zauna da kazanta. Wannan ina ga ya ce aka ce ko? Aka ce. To, sai nemi wanda ya ce. Wanda ya ce ɗin kuma ba da hujja, ba daidai ba ne gaskiya. A yi wanka.
Malam yana tambaya ne game da mutumin da ke bin sallar jam'i a cikin gidansu daga masallaci ta hanyar sauraro ta na'urar ƙara sauti, wato loudspeaker. Shin sallarsa ta yi ko a'a?
Ina shakkan wannan ko yana da sallah. Ina masa shakkan in yana da sallah. Ya kamata ya taho masallaci ya shiga sahu. Sharadi kenan, ba ma shi ba, ko mace ce dole ta zo masallaci ko ta yi ita kadai. Ka'idar kenan. Ko dai ta hito ta zo masallaci inda mata ke zama a yi sallah da su, ko kuma ta yi sallar ita kaɗai, ko ita da mijinta a gidan. Amma mace ta zauna saboda tana maƙwabtaka da masallaci tana jin sauti, to gaskiya malamin da duk ya ce sallan ta yi yana da aiki ja a gabansa. Ya za ka yi da wancan sharaɗi na daidai na haɗa sahu a sallah? Kuma idan aka ce saboda ana jin sautin liman za a yi sallah a gidaje, shikenan duk makwabta sai su bari, domin loudspeaker nan yana kaiwa ko ina, kowa sai ya zauna, liman kaɗai zai zauna masallacin ya ringa sallah. Don haka dole a zo masallaci ko kuma a yi sallar mutum shi kaɗai. Karanta wani.
Malam, ina so a min bayani akan karanta alkunuti a wajen sallar asuba. Malam, in mutum ya manta bai karanta ta ba, sallar shi tana nan ko sai ya sake wata sallah?
Insha Allah sallarsa ta yi. Dama karanta alkunuti ba sharadi ba ne, kuma ma akwai muhawara kai. Shin wasu suna ganin ma kunutin asubahi din bai ma dace a ce ana yin sa da'iman ba. Ala kulli halin, shi alkunuti ba wajibi ba ne, don mutum bai yi shi ba bai bata sallarsa ba. Karanta wani.
Yana da kyau mutum ya sallaci mamaci da takalma a kafansa da kuma shiga makabarta da takalma?
To sallar mamaci da takalma wannan ne ma sunna, ba wanda ya ce ka cire takalmi. In ka cire ne ma ka yi bid'a, don a nan za a iya tambayar ka wa ya ce a cire takalmi, kaga baka da hujja. Asalin komai halal ne, sai in ka'ida shari'a ta zo da cewa kar a yi, to babu yadda aka ce kar a yi. Sallah da takalmi ake, sallar gawa. Amma shiga makabarta da takalmi wannan kuma gaskiya ya samu hadisai sosai, ya samu bayanai na malaman sunna, musamman Imamu Ahmad bin Hanbali, wanda aka ce ba ma masallacin ba in ya makabartan ba, in ya ma kusa da makabartan yana cire takalmansa bai shiga da su, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana makabarta ya hangi wani da takalma, ya ce masa ya sahiba sibki ya taini ko ya kai mai takalman nan jefar da takalmanka. To malamai suka ɗauki wannan hadisi akan cewa lallai saka takalmi cikin makabarta baya da kyau, duk da dai akwai masu ganin takalmin ma ba kowane iri ba, sai wanda yake mai igiya banda mai rufi, duk wannan magana ce, abin da ya fi cirewa. Na.
Don Allah malam, a wani littafin ne zan samu addu'ar manzon Allah ta safe da kuma yamma?
Lallai zai samu addu'a manzon Allah na safe da yamma cikin littafai da yawa, kamar misali al-azkar na Imam Nawawi. Na yi bayanin cewa akwai masu kyau akwai marasa kyau, don haka yana da kyau nemi sahihinsa da da'ifin sa, kamar Alwabil Sayyib na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar addu'a na Imam Tabarani. Akwai littafai ma kanana da aka yi ta rubutawa, al-azkarul yawmiyya ko zikiri na kullum, azkaru subhi wal masa, suna nan da yawa. In ka tambayi masu sai da littafi zaka gani, za su baka insha Allah. Akwai masu kyau akwai marasa kyau, akwai na bid'a akwai na sunna, wanda duk mutum yake so zai samu.
Malam, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To daga nan na kasance duk lokacin da nake sallah ko bayan Imam nake ina karatun Fatiha. To sai na ji wani kuma ya ce ai ba kowace sallah ce mamu yake karatun Fatiha ba, sai inda Imam yake karatu a asirce. To malam, what is the possible solution to this problem?
Ya haɗa biyu kenan, turanci da Hausa. To gaskiya idan liman yana karatu a bayyane bai kamata kai ba, wannan gaskiya ita ce fahimta mafi kyau. Idan liman yana bayyana karatunsa to shiru kake, ka shiru ka saurari karatunsa, don in yayi kuskure ma ka iya gyara masa, amma yana yi kana yi, to baka ma je bare ka san yayi kuskure ko bai yi ba. Amma dai bai hana cewa akwai masu ganin liman din duk da yana karanta Fatihan kai ma sai ka karanta ba. Amma yana tabbatar ma ni ana fahimta wanda ya fi shine in liman yana karatun Fatiha kar kai, in yana karatu a bayyane kada kai, sai inda yake a ɓoye. Karanta wani.
Dan Allah malam, ai mana bayani game da masu juya surorin Alkur'ani, misali suratul Fatiha sai su karanta daga waladdallin har zuwa alhamdu.
To wannan shine ilhadi, sharrin shaitan kenan. Allah ya tsara abinsa daga alhamdu zuwa wala dhalin, su kuma sun juya daga wala dhalin zuwa alhamdu. Wannan tsarin bokaye ne. Allah ya tsare mu.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin wannan rana a cikin wannan MP3 wanda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya gabatar. Kada ku manta, cibiyar addinin musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Bawon na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita shirya muku wannan MP3, kuma ga masu buƙata za su samu a shagonta da ke wannan adireshi. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya cikin Hausa: 08060302275. Ga shi a cikin Hausa da Turanci: 0 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullahi.